A 'yan kwanakin nan ne gwamnati a tarayyar Najeriya ta dakatar da ministar jin ƙai Betta Edu. Kazalika ana bincikar tsohuwar ministar jin ƙai ta wannan ma'aikata, Sadiya Umar Faruk. Akwai kuma Halima Shehu, wacce take da hukuma a ƙarƙashin wannan ma'aikata. Dukkaninsu ana tuhumar su da badakalar maƙudan kuɗaɗe a Najeriya. Shin me hakan ke nufi ga yaƙi da cin hanci da rashawa da wannan gwamnati take ƙoƙarin yi? Za a iya cewa an kama hanyar shawo wannan matsala da ta jima tana ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya? To sai dai a yayin da ɓangarori da dama ke yaba wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka, wasu na ma wannan matakin wani irin kallo. Bakinmu a yau akwai Hajiya Halima Inuwa Mora da ke zama babbar malama a kwalejin kimiyya da fasaha a jihar Kaduna, Najeriya. Kazalika akwai Hauwa Muhammad Sani, ma'aikaciyar gwamnati a Najeriya. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barka ka dai.
Barka ka dai.
To madalla, Hauwa Muhammad, idan na fara da ke, cin hanci da rashawa na daga cikin manyan alƙawuran da wannan gwamnati ta yi wa 'yan Najeriya na ganin ta kawar da shi. Shin da waɗannan abubuwa da ke faruwa yanzu haka, za a iya cewa an kama hanyar shawo kan wannan matsala kenan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajiya Binta, barkanmu da safiya. So kamar yadda kika yi magana, lallai mu da dukkan ma 'yan Najeriya waɗanda wannan matsalar ta daɗe tana ci ma tuwo a ƙwarya, muna maraba da shi. Wannan mataki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ya yi daidai da abin da ya kamata a yi, wanda tun a gwamnatin da ta shuɗe ake tunanin irin waɗannan tsatstsauran matakai, ko kuma in ce ma matakin da ya kamata, tunda har yanzu ba a an dai ce ta matsa ta bar waje har sai an kammala bincike. To gaskiya wannan an kama hanya ƙwarai da gaske, kuma zai taimaka wajen nuna ma sauran ministoci cewa wannan shugaban ƙasa ya zo ne da niyyar aiwatar da dukkan wani alƙawari da aka ɗauka lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, kuma zai kasance izina ga 'yan baya yadda muka saba da ko menene aka yi kawai in an kwana biyu zai wuce. Za a yi surutu, za a yi ta hayaniya a social media da su ma jaridu da gidajen rediyo da sauransu. In aka kwana biyu aka gaji, maganar sai ta wuce. To mun yi maraba da wannan mataki da ya ɗauka, kuma jiya na ga cewa ba su kaɗai ba ma, akwai ma'aikata a wannan ma'aikata, dukkansu ana tuhumar su kuma ana binciken su, kuma muna fata idan an kammala bincike 'yan Najeriya za su san menene ya auku a sakamakon da kuma sakamakon wannan bincike. Daga nan kuma muna fata za a hukunta waɗanda ya kamata a hukunta. Kuma going forward muna fata cewa saura za su ɗauke shi a matsayin darasi, dukkan abin da mutum ya ɗauka kar ya ɗauka cewa zai yi ne ya zamanto cewa yadda aka saba, ko kuma in ce business as usual. To wannan muna fata ci gaba zai ɗore kuma mu kama hanyar yaƙin da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Na gode.
Yawwa, to zan sake dawowa gare ki. Hajiya Halima, wannan shine karo na farko da za a iya cewa an dakatar da minista a daidai lokacin da take kan kujera, take kan karagar aikinta. A ƙoƙari na yaƙi da cin hanci da rashawa, ya kike kallon wannan al'amari?
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A farko, menene cin hanci da rashawa?
Harka ce ta ɗiban kuɗin jama'a ba bisa ƙa'ida ba. Sai mu duba mu gani, yaushe ne aka fara sa mata a harkan gwamnati? Su wane ne suke gaba-gaba suka kawo waɗannan matan? Wani alkawari suka yi tsakani da su a bisa zan tura ki zaki kaza? Kuma a bisa maganan cewa an dakatar da su, su kaɗai ne ministoci? Su mazan ba su yi ba? Wane ne ya koya ma matan nan? Ai makoyi mafi. Yanzu dai gaskiya an yi walƙiya mun ga kowa. Me yasa su waɗannan sauran ministoci maza ba su yi ba ne? Yanzu ko da an ce ana bincike ko? Mun san yanda dai aka fito da magana aka ce sun saci kaza, sun yi kaza. Kowa ya ɗauka haka, kowa bai ji daɗi ba, ana ta zage-zage, ana ta kaza kaza. To idan bincike ya nuna ba su da laifi ba, ba su da na sama da su? Su kaɗai suka yi wannan badakalan? Me ya kai su yi? Ai da dalili, ruwa baya tsami banza. To me yasa ba a tsaya?
Hajiya, idan na fahimce ki, kina kallon wannan al'amari da batu ne na jinsi?
A wa'annan mutanen da aka dakatar, kin mentioning maza? Ko a ministoci ba maza?
Mata uku na kira.
Eh?
Mata uku na kira.
Mata uku kika kira. A cikin wannan gwamnatin to maza su ba a laifin da suka yi kenan, ba wanda ya yi badakala da kuɗi?
Amma ai Hajiya, laifi laifi ne, yanzu dai su ne nasu ya fara fitowa. Ba ki ganin ya kamata a ce an dubi wannan al'amari ba ta ɓangaren da kike kallon shi ba?
A'a, ni na san laifi laifi ne, amma ina tabbatar muku kafin mace ta tsaya ta yi abu, sai ta tsaya ta yi nazari ta lura. Abin da nike faɗakar da ku nike nuna muku akwai some people behind the scene.
To yanzu Hajiya, za ki iya cewa waɗannan matan sun yi nazarin da kike cewa?
Inda abin da nike faɗa, sai an kama ɓarawo ake ce mishi ɓarawo. Sauran fa, yan saboda su sun iya, sun gware, sun gwane, shi yasa ba a iya kamo su ba. Abin da nike nuna ake. Na fi so da an yi bincike an gane duk masu hannu a ciki, sannan a yi a bayyana. Amma yanzu ko da an kama ko ba a kama su da laifi ba, sunan su ya riga ya ɓaci. Su mazan da suke ciki ba a yi bincike ba ne? Ba su da su ma ba su yi laifi ba? Yanzu ki duba gwamnan Central Bank ya ce zai je kotu zai kai ƙara, an ci mishi mutunci.
Haka.
Yaƙi da rashawa ya muhimmin abu ne da muke na'am da shi, amma let it cover everybody. Ya zama na kowa ne ya shafa.
Ya biya kowa da kowa.
Ya biya kowa da kowa, kuma a yi kyakkyawan bincike, kuma a yi adalci.
Haka. To Hajiya, zan sake dawowa gare ki.
Abin da nake yawwa.
Hauwa, kin ji bayanin da Hajiya Halima ta yi.
To ina jin.
Tana nuni da cewa wannan abu kawai kamar an maida shi ne kawai an sa mata a gaba, kuma tana nuni da cewa kamar irin an musu an ingiza su ne, wai akwai wasu da ke tura su. Me za ki iya cewa akan hakan?
To Hajiya Binta, kamar yadda mamanmu ta faɗa cewa akwai waɗanda suke a bayansu, akwai waɗanda suke ingiza su, akwai waɗanda suka turo su wajen. Eh, ƙwarai da gaske haka ne, amma kuma su wawaye ne da za a ingiza su a sa su su zo su karya doka? Yaƙin cin hanci ko kuma in ce corruption ɗin nan da muke magana, ba wai ɗiban kuɗi ne kawai corruption ba, a'a, akwai karya doka.
Da rashin bin ka'idar aiki. To, an turo ku, kun zo an ba ku wannan kujera. Sai ku zo wa'yansu maza a baya su ta ingiza ku kuna yin abubuwan da bai dace ba, kuna ta karya doka. Ni ina ganin a cikin waɗannan matan da muka ambata babu wata yarinya a ciki. Ita kamar mafi ƙarancin shekaru ita ce ita Dr. Betta Edu. To ko ita ma ba za a ce mata yarinya ƙarama da bata san bambancin hagunta da damanta ba. Idan aka zo maganan karya doka, ko kuma idan ma har al'amari ne na rashin sani, menene yasa bata nemi sani ba? Kujerar minista ba abun wasa ba ce, kuma ita ce mutum na farko wanda shugaban ƙasa yake kallo daga an ambaci wannan ma'aikata ko kuma in ce ministry. So ta san cewa ko wannan babban muƙami ne, babban responsibility ko kuma in ce abu ne da aka ɗauka aka bata, ya kamata ta jajirce, ya kamata ta ɗauka cewa an bata aiki ne saboda an yarda da ƙwarewata, an yarda da amanata da sauransu. To kuma Bature ya ce "To whom much is given, much is expected." So idan har ta san da haka ne, to bai kamata ta bari wasu su mata ingiza mai kan turuwa ba. Saboda a yanzu maganar da ake yi, tun da aka fara wannan hayaniya akan al'amarin wannan ministry ɗin, ba a ambaci ma perm sec ɗin ministry ɗin ba. Ba a ambaci daraktoci kamar darakta na saye-saye ba, kamar okay, procurement, ba san ko haka ne da Hausa ba. Akwai darakta na kuɗi. So duk waɗannan mutane ne waɗanda ya kamata a ce an yi aiki da su wajen aiwatar da wannan musaya ko kuma in ce transaction na kuɗi. So idan har waɗannan mutanen ka ji ba sa ciki, because a takardun da na dinga gani suna yawo a social media, kusan kowanne za ki ga sunanta ne da sa hannunta a kai. Menene ya saka shi perm sec ɗinta bai yi ba? Saboda akwai wanda ma watakila ba ma ita ya kamata a ce ta yi signing ba. Amma kuma za ki ga mafi yawancin abubuwan da muka dinga gani shine ita ce take rantaba hannu a kai. So kin gani, akasari ana samun 'yan siyasa su zo, musamman wanda za ki ga irin suna da manyan ubannin gida, su zo da zafin kai, suna ganin kamar irin su ba za su taɓu ba a cikin gwamnati, duk yadda aka yi ma suna da wani a bayansu wanda zai taimaka wajen goge musu laifuffuka. So ni ban san a yaya ta zo ta gudanar da ayyukanta a wannan ma'aikata ba, but tun da dai ba mu ga cewa sunan waɗancan yana tafiya ba, ko kuma it's possible ma ta yi abin da ya kamata ɗin. To amma kasancewar ita ce ta farko a wannan ministry ɗin, kin ga sunanta ne zai sunanta za a yi wa kace-kace da al'amarin kuɗi da duk wani abu da ya taso.
Ma'aikata.
So wannan izina ne.
Haka Hauwa, waɗannan takardu da kika bayyana cewa suna yawo a kafafen sada zumunta, wasu za su iya cewa ai duk zargi ne, babu tabbacin ko na ita ne, kuma kamar yadda kika ce da sa hannunta a ciki.
To gaskiya kamar takarda, akwai takarda guda ɗaya wacce ta naira miliyan 580 da wasu 'yan kai. Wannan sa hannunta ne, sa'annan kuma ita Accountant General ta fito ta yi bayani akan cewa an turo musu wannan takarda kuma sun maida sun nuna mata cewa ba haka ne ya kamata ba, akwai channels ɗin da ake bi wajen fidda irin wannan kuɗaɗe. So akwai wata takarda ma wanda ta fito wanda take nema a ya je ma wasu kuɗaɗe, ina jin ko miliyan 2.5 ne, wanda za su je Lokoja. Sun rubuta cewa za su sauka a airport ɗin Lokoja, wanda ni da ke san na airport. So duk waɗannan abubuwa ne waɗanda kin gani ƙiri-ƙiri an yi su, kuma ya nuna cewa akwai misali kamar alamu na rashin gaskiya a ciki lokacin da aka initiating abunan ɗin. Sa'annan kuma ni dai a nan a ganina shine duk wani minista ko wani ɗan siyasa da aka bama wannan muƙami, to abu biyu ne. Na farko dai akwai littafin da ake ce ma Public Service Rule, PSR.
Wannan shine kamar dukkan wasu dokoki da ya kamata a bi wajen gudanar da aikin gwamnati. So ina mai tabbatar miki da cewa inda a ce 'yan siyasa za su kwantar da hankalinsu lokacin da aka ba su mulki, su karanta irin wannan littafin, ko kuma da ba ma shi kaɗai ba ne, akwai waɗansu ire-irensu wanda ake wallafawa daga ofishin head of service. So inda za su kwantar da hankalinsu su yi wannan karanta wa'annan littattafan, to gaskiya zai taimaka musu wajen hana su faɗa.
fahimtar aikinsu.
Sannan na biyu,
Haka Hawa, idan na fahimce ki a gurguje zan sake dawowa gare ki, amma kafin mu je ga Hajiya, ke dai biki yadda cewa waɗannan mata an ingiza su ba ne? Ok. To Hajiya, idan na sake dawowa gare ki, samun mata ba ɗaya ba ba biyu ba da wasu ke wa mata kallon cewa suna da jin ƙai da tausayi. Wasu na ganin kamar yadda wannan badakalar ta fito da waɗannan matan, kamar mata a nan gaba ba za su iya yin tanadin dukiyar al'umma ba. Mecece gaskiyar magana?
To, abin da na ɗan faɗa daga baya na ce, yaushe ne aka fara sa mata a harkar shugabanci ko siyasa da aka fara? Mata nawa ne? Kuma in muka duba muka gani, maza fa ba su yadda ba, ba su so a sa matan nan ba. Ana ƙoƙari ne ana jawo mata ana sawa. To yanzu wannan abu yana faruwa, kun san mata da rauni, ba za su tsorata ba su ja baya? In ana so a yi gaskiya, a faro bincike tun daga 1999 a gani. Su waye suke da hannu a cin hanci da rashawa? Ba mu ce sun yi ba su yi laifi ba, a'a, duk wanda yake da laifi a hukunta shi. Amma ba za a ɗebo 'yan tsirari ba a abin nan. Gaskiya ne mata suna da rauni da tausayi. Bari in baki wani confession na gaskiya. Wata ta je da ni mun yi wani interview. Na rantse da Allah, aka kira mu a gefe aka ce idan za mu yi alkawari aka ba mu wannan aiki za mu ba da kaza. Muka ce a ina za mu samu wannan kuɗin? Aka ce ai akwai hanyar da za a nuna. To ba mamaki su ma sun faɗa cikin wannan hanyar. Ba mamaki. Amma duk wanda yake so yake da tsoro, tun da an san mata, maza su suna da wannan bugun ƙirji ba su damu ba. Amma duk mai tsoro za ka ga ta ja baya ta ce a'a, ba da ita ba.
Hajiya, duk da cewa kin taɓo wannan batu na cewa har yanzu kina nan akan bakarki cewa mata kamar irin rashin tsoro, irin tsoro da fargaba da wasu abubuwa shine ya kai su ga halin da suke ciki a yanzu. Waɗanne kurakurai ne za ki iya cewa an tafka wa waɗannan matan?
Kuskure na farko da na ce, ko daga baya an same su ba su da laifi, an riga an baro shi tun rani an ɓata. Kafin a fito a yi yaye kuwa, ya kamata an yi cikakken bincike. Ko ita ‘yar uwata ɗiyata Hauwa ta ce akwai sauran spam set a cikin ma'aikatan da ba a riga an bincike su ba, if I listen to her very well. To kin gani, in aka yi cikakken bincike don za a iya fitowa a yi hukunci. Amma yanzu yanda abubuwa ya ɓaci, ana ta ɓata suna kaza kaza, ɓacin suna, akwai area da ban so in taɓa. Ɓata suna, ashe matan kaza ɓarayi ne kaza kaza. Ni shine nike ganin bai dace ba. Da an yi cikakken bincike, ba mata kaɗai ba, su ma mazan da suka yi, su ma a fito da su a hukunta su.
Amma Hajiya, ba ki ganin dumu-dumu za a iya cewa an sami waɗannan matan da laifi, ko duk da cewa ana kan bincike ne, ba ki ganin duk bai isa a ce an ɗauki matakin da aka ɗauka ba?
Ai shi ne nike gaya miki, idan aka zo an kama su dumu-dumu. Shi ne nike gaya muku, ina tabbatarwa akwai waɗanda suka mara ma wannan abin kuma suke nuna musu ba abin da zai faru. Shi ban ce ka a bincike su ba, amma a bari kafin a fito a yayye kuwa a yi cikakken bincike. Ba ma na yanzu ba, tun 1999.
Na fahimta, da dai ba a ɗauki wannan matakin ba har sai an kai ga kammala binciken da ake yi, abin da kike nufi kenan.
Yanda ɓatancin ya yi yawa.
Haka, to Hauwa, kin ji abin da Hajiya ke cewa. Wasu na ganin kamar ita ma wannan ƙoƙari ne na kunyata waɗannan matan saboda kawai suna mata. Ya kike kallon wannan al'amari?
To Hajiya Binta, kamar yadda na faɗa a baya, ya kamata mu yi taka tsantsan a matsayinmu na mata. Yadda take bayanin cewa maza wasu ba su ma so a ce an kawo mata cikin harkokin mulki da siyasa da sauransu ba. To idan dai mun riga mun san haka, to ya kamata a ce dukkan wacce aka ba wa muƙami ta yi taka tsantsan, ta san cewa ta zo ne ba a kan son ran wasu ba, kuma dukkan wani abu da ta yi guda ɗaya to za a yi amplifying ɗinsa ya zamanto babba, ko da laifin ma ba wai ita kaɗai ta aikata shi ba. To saboda haka na farko dai magana ce ta mu yi taka tsantsan, mu san da suwa muke aiki. Na biyu, abin da zan faɗa a nan shine duk wacce aka ba wa wani appointment to ya zamanto ta shirya yadda ya kamata. Ba magana ce ta mu je kama a matsayin cikon benci ko kuma wani abu ba, a'a. Wataƙila mun saba da rashin saka mu a cikin siyasa da al'amura na mulki, sai muke ganin kamar idan muka zo za su tausaya mana ko kuma wani abu in ya faru za a ɗauke kai. To mu sani cewa ba haka ba ne. Dukkan wata mace da za a ba wa mulki ta san cewa ta zo ne, abin da zai faru a kan namiji ita ma zai faru a kanta. Wataƙila ma nata ya fi yawa, saboda mu a Afirka muke, mun san da cewa ana cewa dukkan abin da namiji ya yi ado ne. Ita kuma mace fa kowa ya san yadda suna zai ɓaci, kuma za a faɗa har akan 'ya'yanta da jikoki da dukkan wani abu da muka sani ya shafe ta. Saboda haka kuma yanzu ita Hajiya ta ina so in ɗan gaya tunatar mata cewa yanzu a zamani muke na social media. Dukkan wata takarda ko kuma wani abu da aka samu da ya shafi wannan al'amari, za ka ga mutane suna ta tutturawa. Akwai group group na WhatsApp da kwai kafofin sada zumunta. A kowane kowa Allah Allah yake yi ya tura wannan takarda ya zamanto an san cewa shi ya sani ko kuma shi ya fara nunawa da sauransu. To saboda haka yin haka ya sa, kasancewa haka ya sa dole mu ƙara yin taka tsantsan, mu zama very careful, mu zamanto mun san da su me muke aiki. Idan wani abu ne bata gane ba wajen saka hannu ko kuma wani bayani ne da ta ga ya shige mata duhu, ba abun kunya ba ne ta fito ta tambaya. A'a, wane a matsayinka na perm sec me haka yake nufi? Saboda watakila waɗansu ministocin da ake ba su, misali kamar ita, though dai ta yi kwamishina, saboda haka ya kamata ta san duk wani harka ta administration. To amma dukkan abin da ya shige musu duhu kada su ji kunyar tambaya. Idan kuma suka ga ba su fahimta ba, to ba laifi ba ne idan suka ƙi nuna amincewarsu akan haka. Gara a ce an kama ka da ka ƙi amincewa dan a ce an same ka a yin wani abu wanda yake na rashin gaskiya. So ni a tunanina gaskiya dukkan su a cikinsu babu wata yarinya, babu wata wadda za a ce wannan abu ta yi shi a bisa kuskure ko kuma a bisa haka dai kawai dai ita tana ga kamar ba abin da zai faru gaskiya. So ya kamata 'yan baya su jajirce su ɗaura ɗamarar cewa wannan wajen fa arena na ko kuma in ce fili na siyasar Najeriya can be treacherous. Waje ne wanda yake ba wani lokaci ba sani ba sabo, waje ne wanda yake babu wani tausayi da zai faru. Idan kika kasance an same ki da laifi a ciki, kamar ku biyar ne, zama za su yi, in ma da manyan nasu a ciki waɗanda suke maza ɗin, zama za a yi.
A duba a cikinsu wane ne ya fi laifi, wane ne za a yi sacrificing, wane ne wanda za a cire shi a nemi wani a saka shi yadda kuma with minimal damage. So the moment suka sami wannan, shikenan, an tattara ki an ajiye ki a gefe and on to the next person, wa za a kawo nan gaba. So gaskiya yana tunanin kawai mutane su yi taka tsantsan, mu san cewa minista, kujerar minista ba abun wasa ba ce, ba kuma minista ba, dukkan wani muƙami da aka ba wa mace wanda ake buƙatar ta aiwatar da wani aiki, to ta ɗauke shi da mahimmanci, ta ɗauke shi kuma abu ne wanda tsakaninta da ubangijinta, kuma aiki ne take yi domin ci gaban ƙasarta, domin kuma ta gyara wa kanta suna ko da nan gaba. So wannan shi ne nawa mahangar.
Haka. Hajiya, kin ji abin da Hauwa ta yi bayani cewa rashin fahimtar aiki ko rashin gogewa za a iya cewa na ɗaya daga cikin dalilan da ya kai ga matan nan wannan hali da suke ciki. Shin kin amince da haka?
To, zan iya amincewa amma ba sosai ba, saboda duk wanda aka ɗauke shi aiki irin wannan, akwai abin da ake cewa orientation. Shi yasa suke da PERMSEC. Ba a musu orientation ɗin ba ne? Ba a ba su terms of reference ba ne? Ai ya kamata duk waɗannan an riga an ba su. Kuma ni har yanzu ina nan ina cewa ba yanda za a yi su tafiyar su yi waɗannan abubuwa ba tare da goyon bayan members na wannan parastatals ɗin
Akwai wasu Akwai wasu da suka goya musu baya.
ba. Ba yanda za a yi. Akwai wanda suka goya musu baya, suka gani za su nuna musu, amma gaskiya za ta yi halinta. Ba ana bincike ba, za ku ji wannan al'amari. Ba yadda za a yi su zauna su kaddamar da wannan abun su kaɗai a wannan parastatals ba tare da goyon bayan sauran ba. Ai a civil service rule shi yasa ake da PERMSEC. Idan aka kawo ɗan siyasa, sai shi PERMSEC zai nuna mata musu actually ga abin da ake so, aikin da ake yi shine aikin su.
Hanya.
To ba su yi ba kenan? Ba orientation?
To amma Hajiya, idan shi PERMSEC ɗin ya nuna mata hanya amma ta ƙi ta bi hanyar da ya nuna mata fa, kina ganin ba za a faɗa cikin wannan matsalar ba?
To ai in aka faɗa ciki, shi yasa mutum zai tsaya tsaye shi kaɗai. Amma ba yanda za a yi a ce a yi wannan badakala mutum shi kaɗai. He can't cover himself. Dole sai yana tare da waɗanda za su iya covering ɗinsu. Ni ina wannan insisting. Kuma yadda take cewa aiki ne na jajircewa, mutum ya yi taka tsantsan, gaskiya ne a yi taka tsantsan. In ba a yi taka tsantsan ba, mutum zai zo ya faɗa.
Ciki shi kaɗai. Hauwa,
Tunda wasu they will mislead.
Hauwa, kin ji batun da Hajiya take yi, har yanzu Hajiya tana nan akan batunta cewa akwai waɗanda ke bayan su na aikata wannan. Shi ne ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. Akwai zarge-zarge da ke cewa ministan cikin gida kamfanin shi ya fito a cikin wannan badakala ta kuɗi, amma kuma an gan shi da shugaban ƙasa. Menene yasa kike ganin shi ba ɗauki mataki a kan shi ba har yanzu? Za a iya cewa maganar Hajiya ce kawai saboda su suna mata ne?
Hajiya Binta, wannan ba abu ne mai sauƙi ba, maganar cewa don su suna mata ba ne. Sai mu duba mu gani daga ina wannan transaction ɗin ya fara. Daga ministry ɗin jin ƙai, wajen inda ita Dr. Betta take minista. So tunda daga ministrinta su suka yi initiating wannan transaction ɗin, to ya sai wannan zai nuna mana cewa ita ta fi kowa laifi a cikin wannan. Sa'annan kuma akwai kuɗi da ta biya zuwa kamfanin shi ministan cikin gida. To mun ji akan cewa shugaba Tinubu ya kira shi zuwa Villa, sun tattauna akan al'amarin. To pending lokacin da za mu ji sakamakon binciken da ya faru, ina ganin dan an ce ita an yi suspending ɗinta ko kuma an ce ta bar kujera, mataki ne na farko. So a 'yan kwanakin da muka shiga su.
Amma Hauwa, ita bata ma samu damar ganawa da shugaban ƙasa ba, kamar shi yadda ya samu damar ganawa da shugaban ƙasa.
Eh to, bata samu damar ganawa da shugaban ƙasa ba, wala Allah domin daga ministry ɗinta, kamar yadda na faɗa a baya, daga ministrin ta wannan cinikayya ta fara, ko kuma akwai wasu bayanai wanda ni da ke da Hajiya da ma masu sauraro ba su sani ba. Wataƙila akwai waɗansu takardun wanda ma ba su zo ga bainar jama'a mun fahimci abin da yake faruwa ba. To ni a tunanina dai wannan shine dalili. Abin da za mu duba, ya kamata mu kyautata ma shugaba Tinubu zato, saboda shine shugaba na farko wanda ya abin nan ya ɗora mata wanda adadinsu ya fi na kowane cabinet da muka samu. So a cikinsu ba ita kaɗai ba ce. So saboda haka akwai wa'innan su police affairs da su harkokin mata da sauransu. So ya kamata mu san cewa tunda ya yi ya ɗora su kuma bai kamata mu yi tunanin cewa yanzu kamar ana musu bita da ƙulli ba ne. Ina ganin wannan ba shi ba ne, wataƙila dai waɗansu bayanai ne wanda ba a riga da an fito an gaya mana abin da yake faruwa ba. So ni ina ganin gabaki ɗaya sai mu jira mu ga sakamakon bincike da za a fitar da shi a nan ba da daɗewa ba. Kuma muna fata dukkan wanda ya kamata a yi ma adalci a yi masa. Sannan akwai wani abu da Hajiya ta fara, kika yi mana Hajiya tambaya, ina son in ɗan yi tsokaci a kai.
Haka.
Yawanci wanda za ki ga sun zo a kan kujera ta siyasa ko political appointment, da yawa idan sun zo ma'aikata za ki ga sun zo da zafin kai. Da yawan su, musamman mu mata, wannan is very peculiar akan mu mata. Mukan zo da cewa ba ma so a rena mu. Mu mata ne, muna tunanin kar fa muka sake za su rena mu ko kuma wani abu. To wannan yana sending wani irin signal wanda za a ce okay, to da haka kika zo, to bari mu ƙyale ta. Bari mu gani mu ga iya wanta. To wani lokaci su mazan ba za su, ba wai mugunta za su yi ba, a'a, ƙyale ka za a yi da rashin sanin ka. Saboda akasari 'yan siyasa, kujerar 'yan siyasa in sun zo irin wannan kujerar, da yawansu ba su da sani akan al'amura na gudanar da administration. So kaman abin da na faɗa a baya, duk wacce aka ba wa muƙami ta zamanto cewa ta saukar da kanta, ta yi aikin da ya kamata, ta tambaya inda bata gane ba ko ya shige mata duhu, kar ta ji kunyan tambaya. It just makes her a better person. Sannan na biyu shine wa'annan mata da aka yi bayani a kansu ko kuma ake binciken su a yanzu, ba fa su kaɗai ne suka riƙe irin wa'annan kujerun a baya ba. Kada mu manta akwai Ngozi Okonjo-Iweala, akwai marigayiya Dora Akunyili da dai sauransu, waɗanda mutane ne wanda har gobe ana faɗan su akan jajircewa da suka yi, kuma ba na tunanin dai directly an kama su da al'amari wanda za a ce kuɗi ne gashi an yi tracing sun sace su. Akwai Hajiya Amina Muhammad wanda ta yi ministan muhalli ko shine environment, wanda yanzu tana United Nations.
Haka.
Wa'innan dukkan mata ne waɗanda ba za a ce gashi an kama su directly da wasu kuɗaɗe an saka a nan, an yi kaza an yi kaza ba. So ni ina ganin mata dukkan waɗanda za a ba ma mukami na siyasa, mu yi koyi da irin waɗancan mata waɗanda suka saka ƙarfinsu gabaki ɗaya a tabbatarwa da cewa sun gudanar da aikin da aka saka su da sauransu.
Hajiya, kafin mu yi sallama yanzu, kamar me kike son ganin gwamnati da 'yan Najeriya sun yi akan waɗannan zarge-zargen da ake yi wa matan nan?
Ni yanzu magana na biyu ne. Kin ga na ɗaya, duk inda aka samu godfather to ba zai bar mutum ya aiki sosai ba. Kuma ina tabbatar miki waɗanda suka yi ushering ɗinsu, suka yi frontiering, aka ba su aikin nan. Abin da yake cutar da Najeriya, godfather.
Ubangida, siyasar Ubangida.
Sannan Eh, na gida. Eh, yanzu in wannan shi da yawansu da a cikin ministocin da Buhari, Baba Buhari ya aiki da su, ai akwai waɗanda aka kama da laifin corruption, amma an dawo da su a cikin wannan gwamnati. Kin ji magana ɗaya kenan. Sannan magana na biyu shine a yi adalci, a yi adalci. African man fa bai ba mace value. Yanzu ne aka fara kallon mu da mutunci, baya ba da value. To kuma wanda yake ainihin yake sa ido akan wannan seat ɗin ba a bashi ba, wallahi zai musu iza mai kantu, kuma zai musu witch hunting, a ta sa ido a ga laifi. In dai kina da kyau aka sa ido a kanki ana ta kallon ki ga
Amma Hajiya, ba kya ganin a baya mata ba su sami waɗannan damammakin ba, kuma sai yanzu gashi an ba su. Ba kya ganin kama sun ɓarar da waɗannan damammaki da aka jima ana nema?
ya za ki ce mata ba su samu ba? A'a, mata sun samu, sai dai ai dama gaba gaba ake yi, ci gaba ake yi. Ina Stella Oduah, Minister of Aviation. Ina Hadiza Bala, ina Patricia Etteh. Ba su yi aiki ba da? Gashi ta da wannan ta NAFDAC. May her soul rest in peace.
A'a, batun da ke kika faɗi cewa shi ɗan Afirka baya wannan ɗin mata, ba a ba wa mata damammakin da ya kamata wajen harkar gudanarwa da shugabanci da sauransu.
Ai akwai su.
Yanzu kamar yadda Hauwa ta yi bayani cewa wannan gwamnati ta janyo mata da dama.
Sosai haka ne.
Ba kya ganin samun su da waɗannan matsalolin kamar sun fara ɓarar da damar da ake ba su, da ake ƙoƙarin a ce an samu sama da kaso 30?
Gaskiya ba haka ba ne. Ban yarda da wannan ba, na gaya miki akwai maza da suke son wannan seat ɗin. Akwai maza da suke son duk waɗannan seat ɗin. Ai da can mazan ne suke, su bai musu daɗi ba. Su bai musu daɗi ba, shi yasa kika ga waɗansu suna yin iza mai kantin ruwa, kuma suna witch hunting a kama su dai da laifi don su dawo. Domin shi su waɗanda suke son duk seat ba ruwansu. Ku duba mana ya aka yi da marigayiya mama ta Taraba. Ya aka yi da ta Adama Hajiya Aisha. Ba mazan suka fito suka yi ca suka ce kar a ba su ba. Suna nan suna mana irin wannan bakin ciki. Suna nan suna yi. Whether we like it or not. We are not yet, ba sai an faɗakar da su a nuna. Nan gaba ma ya kamata a yi ne 50-50. Su 50 mu 50.
An yi ba amma kai 30 ba Hajiya, ga irin halin da ake shiga. To bari dai in barki haka.
To ai let me tell you, without challenges there will be no development. Sai ka ga inda ruwa ke zuba sannan ka liƙe.
Haka.
Ba gashi ba, da ni da Hajiya Hauwa muna magana.
Ba a ci gaba sai da ƙalubale.
To ai nan gaba za a liƙe. Yes, ba a ci gaba sai da ƙalubale.
Haka. Haka.
Kuma duk waɗannan ma ita yanzu a bata minista za ta yarda ta yi? Ko a bani zan yarda in yi? Ai tun da muka ga na gaba dole mu kiyaye kamar yadda ta aita. Hauwan za ki yi wannan badakala bakin ga yadda aka ya kasance ba? To dole mu kiyaye. Duk wanda za ta zo I'm telling you dole ta kiyaye. Duk sauran matan ma yanzu kowa ya ja ɗamara.
Watan da na gaba ake hango zurfin ruwa kenan.
Zurfin ruwa. To yanzu kowa tana ɗaɗɗar. Ba wanda za, kuma kin san mu mata gaskiya ba ma son a ce yau gashi mun yi abun kunya gaskiya. So saboda haka da yawan mu yanzu muna nan mun gani kuma mun za mu kiyaye, za mu yi takatsantsan
Gaskiya. To Allah ya sa Hajiya.
ga yanda.
Hauwa, a gurguje kafin mu yi sallama, da duk waɗannan zargi da aka yi wa waɗannan mata uku kacal a wannan gwamnati, ko ma in ce biyu ne ko don wannan ɗayar a gwamnatin da ta gabata ce. Kina ganin ya kai girman da za a yi ɗari-ɗari da baiwa mata mukami a gwamnati?
A'a, gaskiya bai kai a ce har an yanke ƙauna da shugabancin mata ba a harkokin gudanar da mulki ko siyasa. Ina gaya miki wannan dai ya riga ya faru, kuma muna fata ya zamanto izina ga 'yan baya. Sa'annan Muna fata kuma shi shugaba Tinubu ba zai kalli wannan a matsayin yardstick da za a yi measuring cewa dukkan wata mace dalili da zai zama dukkan mace in an bata za ta ne ta yi yunƙurin wawashe dukiyar al'umma ko ta karya wata dokar aiki ba.
Dalili.
Bana tunanin haka zai zamanto a wannan tafiya. Ni na lura mutum ne wanda ya yarda da sahihancin mata, kuma mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda za ki ga cewa yana girmama mata, yana ba su daraja. So muna fata dai ko da an kammala bincike kada wannan ya shafi chances ɗin wasu da za su zo a yau damammakin mata da za a samu nan gaba.
Damammakin mata.
So wannan dai shi ne. Sannan akwai magana da ta yi na siyasar Ubangida. Hajiya, a tunanina ni dai a ɓangaren democracy mu har yanzu zan iya cewa mu jarirai ne, ita ƙasa Najeriya kenan. Wannan siyasar Ubangida kuma ba a Najeriya kaɗai ba, har da ƙasashe waɗanda suka riga mu na'am da wannan tsarin mulki, har yanzu siyasar Ubangida tana tasiri. Iyakaci dai mutum idan har ya san dole ya bi wannan siyasar Ubangida, to ya san waye Ubangidansa. Idan ka samu Ubangida wanda yake mara gaskiya, to akwai yiwuwar cewa za ka yi rashin gaskiya. Idan kuma ka sami Ubangida wanda yake jajirtacce, mutumin kirki, mutum mai gaskiya wanda kowa ya san cewa yana da gaskiya, to akwai chances na cewa zai sa ka a hanya, za ki gudanar da harkokin mulkin ki lami lafiya. So saboda haka wannan dai shine ina fata kuma mu mata gabaki ɗaya mu ɗauka darasi daga wannan al'amari kuma wanda ana bincike, muna fata kuma binciken da za a yi a yi musu adalci, kada a kalle shi a matsayin su mata ne kamar yadda Hajiya ta faɗa ɗin abin nan.
Abin da ya faru.
In kuma an same su da laifi, to wannan ya rage na hukuma ko kuma hukuncin da ya dace a yi musu.
To madalla Hauwa, mun gode ƙwarai da gaske. Hajiya, godiya muke ƙwarai da gaske da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana gabaki ɗaya. Da haka wannan tattaunawar mu ta kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Aliyu Zurmi ke muku sallama daga nan Bonn.